Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A'indo, tantagaryar 'yar aiki, kashi na 10, wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe. Fita ya bar su a ƙyamace. Mimi ta nuna mata abubuwa cikin yanga, tana yi mata magana tana doɗe hanci, mai wari take. Duk A'indo na lura da ita, tabbas duk abin da Indo ba ta zama da ƙazanta bare wani abu wai shi wari. Kaya ne na lefe kawai ba ta sawa wanda aka yi mata, amma tana amfani da mayukan da aka haɗa mata na gyaran jiki da kuma ƙamshi. Sannan tana amfani da turare wanda ko ita kanta Mina ba za ta nuna mata ƙamshi ba. Girgiza kai kawai A'indo ta yi cike da takaici. Nan ta zuba komai yadda ta nuna mata, ta duƙa ta fara wanke mata ƙafa. Wai ke wace irin dabba ce stupid, ba kya da laka ne? Wawuyar banza, kina wankin ƙafa kamar kina yi wa mutum susa. Cewar Mina ta daka ma Indo tsawa. Yi haƙuri ta ce. A'indo abin da ta ce kenan, nan ta dinga wanke ma Mina ƙafa tana zaginta. Bayan ta gama ne ta ce A'indo ta yi mata tsifar kitson kanta mai haɗe da gashin attachment da ta sa. Kallonta A'indo ta yi ta ce, ki haƙuri, hannuna ɗaya baya yi, ya samu karaya ne. Faɗin haka bai ɓata ran Mina, ya ɓata ran Mina ta ce, idan ɗan uwarki, idan ba ki jin abin da mijina ya ce, cewa ya yi ke baiwa ta ce, ko da hannunki yana jan ƙasa ki yi abin da na ce, amma tun da na ga alama ku 'yan ƙauyen nan ba ku iya samun guri ba, bari ki gani. Waya ta ɗauka ta danna kiran Alasan, aiko cikin 'yan sakanni sai gashi, sai muzurai yake ya ce, my wife, wa ya taɓa ki? Kwaɓa baki Mina ta yi ta ce, haba mai man, a cewa yarinyar nan na sa ta aiki amma ta ƙi min, wai ta ji ciwo a hannu don munafunci, kamar ni yarinyar nan ta nemi ta zage ni. Zaro idanu Alasan ya yi tare da cewa me? Cikin zaro ido ransa ya yi dubu sai da ya ɓaci. Dama neman hanyar da zai bi ya ɓata ran A'indo yake. Ya kalla A'indo ya ce, ke don ubanki kina matsayin 'yar aiki, ni za ki kalli matar da nake so, ki ce ba za ki mata abin da take so ba. Wai ki hannu ko? Salon munafunci. Bara ki ga, hannun ya riƙe wanda ya karye ɗin, ya yi masa wani irin ja da ƙarfi, wata razananniyar ƙara Indo ta saki tsabar azaba, sai ga ta ta faɗi a gun sumammiya. Zaro idanu Mina ta yi cikin matuƙar tsoro ta ce, haba, ya za ka kashe ta? Ta mutu mana, wake da asara, kin ga fice mu je na kirawo masu waɗanda za su yi miki. Ni dama da za ta mutu ma ai da na ji daɗi. Tsaki ya yi cewar Alasan da ƙarfi ya ja Mina suka fice daga gurin. Wurin masu gadin shi mata ya kira Mari da Jennifer. Su suka ɗauke A'indo suka yi ɗakin ta da ita a sume. Mari kam yau kuka take sosai domin ta san cewar matuƙar A'indo na da rai, to tabbas wannan hannun nata gyaruwarsa sai dai Allah, domin gwiwar hannunta ta ɗan lanƙwashe. Yau mai gyaran hannu ta kira direct, ba ta nemi saurayinta ba. Ba a jima ba ya zo a suman ya duba hannun A'indo ya zaro ido ya ce, ranki ya daɗe, ya haka? Me yasa aka bari hannunta yana samun matsala haka? To a gaskiya cikin biyu za a yi ɗaya.
Ko dai idan ba a yi sa'a ba hannunta ya lalace, wanda dole sai an yanke shi, idan kuma na duba Allah ya so sai hannun ya daidaita, amma kuma ba zai koma yadda yake a da ba. Duk a Turanci yake wannan bayanin. Mari da duk jikinta ya yi sanyi ta ce, ka taimaka ka duba hannun a yanda yake, a yanda take, domin kuma in ta tashi za ta fi cin azaba. Nan ne ya kunce karayar ya duba hannun ya lanƙwasa, haka dole ya sake sabon ɗauri, wanda azabar hakan ya farfaɗo da Indo. A gigice ta fara kiran sunan Alhassan da ya yi haƙuri. Tana ƙara faɗin, wayyo babana, ka taimaka ka ƙwato ni daga hannun azzalumi. Mari ce ta rungume ta sai da aka gyara karayar, sai dai hannun bai koma daidai ba saboda ya ɗan gusa. Bayan an gama mai gyaran ya ce a gaskiya a dinga taka tsantsan da wannan hannun domin an yi sa'a tana da kyan jiki, ba don haka ba da wani jikin ne sai dai a yanke hannun. Amma yanzu ma a kiyaye, domin kuwa idan hannun ya ƙara taɓuwa to za a iya samun matsala don ba fata ake ba. Ga wannan maganin ya bata a bata ta sha. Mari ta masa godiya ya tafi. Kallonta ta kai ga Indo ta ce, wai ke me kika yi wa oga yake miki irin wannan horon ne? Ya kamata duk wani abu da kike mai ki daina. Idan takura mishi ma kike yi to wallahi kin ji abin da aka ce. Idan hannunki ya sake taɓuwa to za a iya yanke shi, ko kin fi so a yanke miki hannu ne? Kin gani yanzu sati ya yi min saura na bar ƙasar nan in koma ƙasata Nijar. Dama ina sha'awar aikin soja shi ya sa mahaifina ya turo ni wannan ƙasar domin ƙarin ilimi bisa kan karatun sojoji da nake yi. Shi ne aka haɗa ni da Oga Alhassan, a wajen shi nake ƙarin koyon abubuwa da ya danganci soja. Don Allah ki roƙe shi ya mayar da ke gida, kin ga duka gidan nan kusan duka ba musulmai ba ne, arna ne, ba su da wani tausayi. Suna kallon ki ko za ki mutu ba za su taimake ki ba. Kaɗa kai a Indo ta yi cike da tausayin kanta za ta je ta roƙe shi ya mayar da ita, amma kuma yanzu mugu-mugun tsoron shi take ji. Nan Mari ta bar ta ta koma ta ci gaba da aikinta, a Indo ta ci kuka kamar ranta zai fita. Washegari da zazzaɓi a Indo ta tashi, wanda ya sa ko tashi ba ta iya yi, sai ta yi yunƙurin tashi sai ta ji jiri ya ɗauke ta, don haka take kwance. Ga muguwar yunwa da ta addabe ta, ga amai da yake zuwar mata. Tun yanayin tana yin ƙoƙari ne kawai. Tun yanayin tana iya jiƙa garin rogo, to amma yanzu ba ta iya komai, sai dai ta yi ta kakari amma ba abin da ke fitowa. Cikinta ya ƙulle, haka da asuba kamar yadda Alhassan ya saba idan ya fito daga sallah a masallacin yana ganin ta tana wanke motar da zai fita da ita, amma yau ya ga wayan ba ita ran shi ya matuƙar ɓaci. Wani ɓangaren tana kwance ya take ta. Ta yi lamo don yadda ta ga dare haka ta ga rana. Bai tsaya lura da yanayin da take ciki ba yana zuwa ya yi bal da ita. Allah ne ya taimaka bai samu hannun ba, sai dai cikinta da ya buga. Da ƙyar Indo ta iya yin ƙara wacce duk azabar da take ji ƙarar ba za ta fito ba, saboda ba ƙarfi a jikinta, kuma ga shi ba komai a cikinta ga bugun da ya yi mata, dama cikin a kulle yake. Nan ne ya fara zaginta. Me kike so, wa yake so ya yi miki aikin? Ba ki san ba na so a saɓa magana ta ko? Shi ne yau ba ki tashi kin wanke min ba.
Kuka Indo take da ƙyar muryarta take fitowa ta ce, "Don Allah ranka ya daɗe ka yi haƙuri, wallahi ba ni da lafiya ne. Na sha ƙoƙarin in tashi amma jiri ne yake ɗiba na, ka yi haƙuri ka yafe min." Ko kaɗan ba ta ba shi tausayi ba, sai ma duƙawa da ya ja kunnenta da ƙarfi ya ce, "Wallahi ba ki isa ba, ko za ki mutu sai kin yi ayyukan nan." Cikin zafin ciwo da ƙunar zuciya Indo ta ce, "Don Allah idan abin da na yi maka ne a baya, ka yi haƙuri ka yafe min. Wallahi Allah yanzu a shirye nake da na fasa aurenka. Wallahi Allah zan faɗa ma Hajiya, don Allah ka yi min rai ka maida ni ƙasata." Nan ne ya wani dariya ya ce, "Yaro yaro ne, daga baya kenan, yanzu kuma ai aikin bakin alƙalami ya bushe, ba za ki ji ba. Habawa 'yan mata, ai ba ki fara ganin komai ba. Mu je zuwa, yanzu ne aka fara wasan. Sannan sai na yi wulaƙanta ki na nakasa ki. Na yi miki sakin wulaƙanci ta yadda gobe ke da 'yan iskan iyayenki ba za ku ƙara ƙoƙarin yarda su aurar da 'yarsu ga irinmu masu kuɗi ba. Makwaɗaita kawai. Kuma wallahi na fito zuwa ofis ban ga an wanke min mota ba, ni da ke ne." Yana gama faɗa haka ne ya sa kai ya ficewarsa. Duk yadda Indo ta so ta taso abin ya ci tura, domin kuwa ta galabaita iya galabaita. Dole ta sa ta koma ta kwanta tana jiran sakamako don ta san wannan karon kam illata ta zai yi. Ƙarfe 7 Mina ta rako shi ya fito don zuwa aiki. Lokaci guda ya ja ya tsaya ganin babu alamun an wanke motar da zai fita da ita, domin kuwa ba lema a gurin. Ran shi ya yi dubu sai da ya ɓaci. Wani abu ya ɗauka a mota ya koma ɗakin da Indo take. Iske ta yi a kwance kamar yadda ya bar ta ɗazu. Kamar guguwa ne ya ƙaraso inda take. Gashin kanta ya ja da ƙarfi ta yi ƙara wanda ƙarar ba ta fitowa. Wani abu ya ɗauka irin wanda ake horar da masu laifi idan ana tuhumar su da laifi, laifi kuma ba ƙarami ba babba. Abu ne wanda idan aka sa a jikin mutum zai ji kamar wutar lantarki na jan shi, don har jinin jikinsa yake. Abin yana da zafi. Murmushin gefen baki ya ce, "Wato kin raina ni ko? Na sa ki aiki ba ki yi ba, to za ki ci ubanki ne." Nan fa ya fara jona mata ɗaya. Daga ya jona mata sai ta fara karkarwa kamar mai farfaɗiya. Abin zafi gare shi sosai, take jini ya fara fitowa ta hancinta. Amma bawan Allah nan bai bar ta ba sai da ya sumar da ita. Sannan ya sa aka kawo masa ruwa masu bala'in sanyi ya sheƙa mata. Ta farfaɗo ya kalle ta ya ce, "Gobe ma sai ki ƙara, sha-sha-sha 'yar ƙauye." Kallo ɗaya za ka yi wa Indo ka tabbatar da cewa ba ta da wadataccen jini, domin kuwa zazzaɓin da take dama ya shanye mata jini. Ga shi kuma yanzu wannan abin da ya yi mata, tabbas idan ba ta samu taimakon gaggawa ba za a iya samun matsala don za ta iya rasa rayuwarta. Mari ce ta shigo don ganin yanayin jikin A'indo, duk da yau hutu take, amma ta kasa zama saboda ita dai ba ta san me yasa Indo ta shiga ranta ba. Tana jin ta kamar 'yar uwarta, don haka ko breakfast ba ta yi ba ta taho. A lokacin tuni Alasan ya bar gidan. Iske A'indo ta yi rai a hannun Allah. Numfashinta na zuwa yana dawowa kamar mai asma. A rikice ta rugo zuwa inda take. Ta tallafo ta ta rungume, faɗi take, "Aisha, me ya same ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar dai wannan mugun ya ƙara yi miki wani abu." Waya ta yi domin kira saurayinta wanda ya kasance likita, ce musu ya yi su yi mazan zuwa asibiti don wannan abun dole sai an je asibiti. Fita Mari ta yi aka kirawo wata cikin masu gadin ta ce su kama mata ta sa Indo a motar ta taho da ita domin kai ta asibiti. Mina ce ta fito tana wani cin cingam tana harare-harare. A'indo ta ga an fito da ita, zaro idanu Mina ta ce, Kai gidan uban wa za ku kai ta? Ku aje ta, zan sa ta wani aiki ne. Mari ta ce, ki yi haƙuri mata, mu kai ta asibiti ne domin ba ta da lafiya. Na ce ku aje ta. Wannan ba ta da galihun da za a kai ta wani asibiti. Ku aje ta, zan sa ta aiki ne. Ɗayar ta saki a Indo yayin da Mari ta ƙara riƙe ta gam tare da cewa, madan, ki yi haƙuri, a yanzu wannan baiwar Allah tana buƙatar ganin likita, idan ba haka ba komai zai iya faruwa. Nan ne Mina ta fara masifa, har ina magana kina sa min baki tare da yi min musu. To ki kiyaye ni wallahi, idan ba ki yi abin da na ce ba, idan mai gidan nan ya zo za ki rasa aikinki. To sai me ta faɗa? Dan zan ceci rai sai me don kun kore ni, a shirye nake, kuma ya Allah ba azzalumin bawan shi ba ne. Nan ta fara jan a Indo rai a hannun Allah. Mina kam idan ranta ya yi dubu sai da ya ɓaci. Don haka ta yi wa masu gadin gidan magana cewa kar su bari Mari ta fita da Indo. Ai kuwa ƙatti guda biyu ne suka tsaya a gaban Mari tare da mai da hannuwa baya suka ci fuska. Dama Mari daga ita sai riga da wando. Sannan kuma dama akwai bindiga ƙarama a aljihunta. Fito da ita ta yi ta nuna su da bindigar tare da cewa, wallahi Allah idan har wani daga cikinku ya kuskura ya hana ni fita, to wallahi zan iya yin ajalin shi, don haka ku bani hanya. Tabbas sun san Mari ba ta da mutunci kuma za ta iya, domin kuwa idan ranta ya ɓaci babu wanda bai san halinta ba, don haka ba shiri suka gusa suka ɓata waje. Wucewa ta yi ta sa Indo a mota suka bar gidan a guje a tsiyace. Mina kam ciza yatsa ta yi tare da jin haushin wannan Marin, sannan ita kaɗai ta san sharrin da makircin da za ta ƙulla mata daga ita har a Indo. Da gudu sosai suka isa asibiti. Bayan sun je, dakto dama ya yi komai, taimakon gaggawa aka ba a Indo, wanda numfashinta ma sai da aka yi sa mata oxygen da ƙyar aka shawo kan matsalar. An gano cewar yunwa ta mata babban kamu, wanda a lokacin idan aka ƙara jan lokaci za ta iya haddasa mata ciwon ulcer. Sannan kuma sai da aka yi mata ƙarin jini saboda gaba ɗaya jininta ya tsotse kasancewar ba ta cin wani abinci mai bitamin domin ya ƙara mata jini, sai gari kawai da take sha. Don haka ƙarin jini aka yi mata har leda 4 ta sha, sannan kuma aka yi mata ƙarin ruwa. Mari ke wurinta tun safe har dare, ita ta koma gida ta dawo da abinci. Da Alasan ya dawo Mina ba ta nan, ta bar gidan saboda kiranta da samarinta suka yi mata cewar akwai wani fati. Don haka a bakin masu gadi ya ji cewar an kai a Indo asibiti. Bai ko damu ba ya gaba abin shi. Mari ce ta dawo don ɗaukan kayan a Indo saboda sai an tsare su. Ce mata aka yi oga ya dawo da red falonsa ta nufa. Yana danna kwamfuta yana shan kofi, ba abin da ya sha masa kai. Kamar ba shi ya sa 'yar mutane cikin wani hali ba. Sallama ta yi tare da sara masa ta ce, sa dama na ce maka an riƙe a Indo, so zan kula da ita a asibiti, don haka ina buƙatar a bani hutu. Wani matsiyacin kallo Alasan ya mata ya ce, Mari, kin san cewar ba a min katsalandan ko? Don me za ki ɗauki yarinyar nan ki kai ta asibiti da izinin wa? To bari ki ji, wallahi kika ja min magana sai na yi miki hukunci tsatsaura. Sannan bayanin ɗaukan hutu ruwanki ne ki zo, ruwanki ne kar ki zo. Amma ki sani, ki tabbatar da kin dawo da yarinyar nan don ta yi aikinta, tunda kin san ba wanda zai yi mata aikinta. Yana faɗin haka ne ya bar falon. Zargi ta bi shi da shi a zuciya ta juya ta tafi. Kayan ta je ta duba ta ga gaba ɗaya kayan sun tsufa. Katon akwati ta duba, a nan ta ga sababbin kaya. Les ne da atamfofi da shaddoji, duk ɗinkuna sosai ɗinkakku, kuma masu tsada. Ta yi mamaki sosai.
Kusan zaɓar kala biyar ta yi, sannan ta ɗauki mayuka da sabulu ta fito. Masu aiki wanda Indo take aikinsu yanzu, waɗanda a yanzu suke wani aikin su ta gani. Ta ba su wasu 'yan kuɗi ta ce su dinga yi ma Indo aikin da take ma oga kafin ta samu lafiya. Ba matsala suka ce, sannan ta yi ficewarta. Tun da aka kai a Indo har yanzu ba ta farfaɗo ba, nan Mari ta kwana a asibitin. Sai da safe ne a Indo ta farka. Ras sosai, ta ji sauƙin jikinta, sai dai rashin kuzari da take fama da shi. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna a Indo, wanda Maimuna matar Abdullahi ta wallafa. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.